To sirri guda ɗaya ne malam, in mutum zai dage shi kenan. Bi jiddin la bi jaddin kullu majidi wa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Allah kuma ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda ya dage ya tsaya tsayin daka, to za mu shiryar da shi kan tafarki. Sunana Dawud Muhammad Abubakar. An haife ni a garin Gombe nan a unguwar Tudun Wada a ranar 20 ga watan 1 shekara ta 1977. Na yi primary school a Karangada Primary School. Sa'annan daga nan na tafi secondary school, na yi junior secondary school a GSS Malam Sidi. Daga nan na wuce na zo senior secondary school ɗina a Government Science Secondary School Gombe. To ban yi wata wata ba, daga nan dai Allah ya azurta ni da tafiya FCE Gombe, Federal College of Education Technical Gombe, karanta Electrical Electronics Technology Education, wato NCE kenan. To 2007 kuma ko 2006 sai na tafi University of Maiduguri, na je na yi digiri har yanzu dai a education ɗin. To bayan na dawo ne kuma ban yi wata wata ba, sai na tafi masters a University, Islamic University in Uganda, wato IUIU kenan. A nan Allah ta'ala ya azurta ni da yin masters kenan a Instructional Technology Education. To bayan na dawo dai daga Uganda na koma wurin aiki na, sai Allah ya azurta ni da samun aiki a College of Legal and Islamic Studies na faɗa. Kamin nan kuma sai Allah ta'ala ya azurta ni da samun aiki kuma a Federal University Kashere. Kuma ni ne Deputy Director a School of Preliminary and General Studies a nan Kashere ɗin. Sai na tafi University of Ilorin. Na je ni domin fara PhD na 2017 kenan, 2018, wanda a nan na Allah ta'ala ya azurta ni da yin PhD a wajen. To ilimin addini gaskiya ni tun ina shekara 10, babanmu da yake shi malami ne na malamin addini ne, ya karantar da mu kuma da Fulatanci. Farillan alwala da sunnonin alwala da farillan sallah da sunnonin sallah muka yi, kuma Allah ya azurta mu da karatun fiƙihu a wurinsa tun daga kan ƙawa'idi, ahalari, Izziya, Ishimawi, risala, hal mudawwanatul kubra, kuma dama da yake Alaramma ne, a wurinsa muka fara haddan Qur'ani, ko da yake muka fara karatun allo muna wankewa muna rubutawa har dai na kai shekara 11, lokacin zan tafi JSS 1 kenan. Allah ya sa na yi sauka, sauka na allo. Bayan ya rasu gaskiya sai muka fantsama karatun addini. Ma'ana muka dinga zuwa wurin malamai muna ɗaukan haddan Qur'ani. Akwai babban malamina da ya karanta da ni Qur'ani wanda tun daga Fatiha har Nasi a wurinsa na yi haddan Qur'ani, shine Malam Abubakar Jos, Malam Abubakar Muhammad Jos, ana kiransa Malam Buba. A nan makarantar Majalisar Tarbiyyatul Islam a lokacin muka fara haddan Qur'ani zuwa 1998 da yardan Allah, Allah ya bani haddan Qur'ani. Lokacin bana manta ina NCE 2 a FCE Gombe. Baya hana ni fita kuma zuwa ɗan ball haka. In je ni in yi hadda kuma in tafi in je in buga ball in dawo. In ka zo kuma ɓangaren wato littattafai, karatun majalisi da muka je gaskiya babu inda na tasirantu da shi mafi girma a wurin karatun majalisi sama da wuri guda biyu. Akwai wani ana cewa Malam Ishaq Zakariya. 1996 na fara karatu a wurinsa na karatun addini, wanda har shekaran jiyan nan ma na je na ɗau karatu a wurinsa ban daina ba. Akwai Malam Isa Ali, Professor Isa Ali Pantami, a wurinsa muka tasirantu da sunnoni da yawa, wanda a rana ɗaya yana mana littattafai guda bakwai. Da haka muka tara littattafai, littattafan da in zan ƙididdiga na yi a wurin Malam Isa Ali ko kuma Professor Isa Ali Pantami, minista kenan, former, gaskiya ba za su gaza guda 70 ba. To akwai wani malami da kuma Allah ya ɗauki ransa, ana ce masa Dr. Ibrahim Alkhadi. A wurinsa muka yi karatun lugha. Amma na fi tasirantuwa da malamanmu na farko waɗanda suka koya mana sunna a ƙasar nan. Tsakani da Allah, Allah ya ji kansu, Malam Ja'far da kuma Malam Muhammad Awwal Albani Zaria da kuma Dr. Ahmad BUK, waɗannan malamai guda uku. Gaskiya akwai littattafan da suka bani wahala, musamman littafin balaga ne. Akwai littafin nan na Al-Mufassal. Littafin Al-Mufassal lokacin shi na fara yin balaga a wurin Malam Ahmad Abdullahi Ash-Sha'ali. A'a, Qur'ani ko ina yana da daɗi. Sa'annan kuma Ina da wurare da yawa wanda nake son su a wurin karantawa, da yawa suna nan. Saboda tasirantuwa da na yi da babban malami da nake kwaikwayon muryansa, Sheikh Muhammad bin Siddiqul Minshawi. Ko ina ya karanta daɗi yake mini. Daga cikin mafi inda ya fi min daɗi akwai Suratu Ali Imrana. Daga afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Gabaki ɗaya karatun ya min daɗi, musamman wata aya da yake karanta ta, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Akwai wata aya da in na zo kanta wani lokaci kuda sai na yi hawaye. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillahi wal ya'lamal mu'minin wal ya'lamal ladhina nafaqu. Wannan ayoyi din suna min daɗi. Qur'ani ko ina yana da daɗi. Akwai wurare da suka riƙe ni sosai, suka bani wahala sosai, amma kuma daga baya sai suka zama su ne mafi sauƙi a gare ni, musamman Suratu Hijir da Suratun Nahal. To sirri guda ɗaya ne malam, in mutum zai dage shi kenan. Bi jiddin la bi jaddin kullu majidi wa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Allah kuma ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda ya dage ya tsaya tsayin daka, to za mu shiryar da shi kan tafarki. Sirri guda ɗaya na haddan Qur'ani shine abin da kullum ni nake gaya ɗalibai, duk ɗaliban da suka haddace Qur'ani a wurina, abin da nake sanar da su kenan, su yi ƙoƙari su dage. Babu wani abun da zai sa ka samu hadda ko kuma ka samu abun da kake nema matuƙar baka dage ba. In ka dage to za ka samu. Abun da yake faranta mini rai a duniyan nan babu kamar in na tuno cewa yaran da suka haddace Qur'ani a gabana suna da yawa, kuma sai na ga su ɗin a yanzu su ne wanda suke da makaranti na Qur'ani. To wannan abun yana min daɗi sosai. Amma daga cikin irin gwagwarmaya kuma da mutum ya ji daɗinsa shine mafi yawa idan ni ana karatu ko ina zuwa ɗaukan karatu, ba abun da ya fi burge ni kamar in ga na tafi ɗaukan karatu ɗin nan. In je ni gaban malami yana karantar da ni ina jin daɗi. Buri kam ya wuce guda ɗaya. Buri ai shine Allah ya karɓi aikin da kake ka tafi aljanna.